A wannan lokaci da 'yan Najeriya ke fama da hannu baka hannu ƙwarya saboda tsadar kayan abinci, a garin Tinno da ke ƙaramar hukumar Lamurde, shinkafa ce ke cikin mawuyacin hali bayan ta tsinci kanta tsakanin rikicin ƙabilun da ba sa ga maciji da juna. A yanzu dillalai ba sa iya shiga don sayan shinkafar saboda dokar hana fita da ke aiki. Waɗanda suka shiga tun kafin dokar har yanzu sun rasa hanyar fitowa, sai ɗumbin asarar da suke tafkawa.
To yau dai muna neman aƙalla sama da wata ɗaya kayanmu bai fita a wannan gari ba. Wani ya lalace, wani kuma rana ta kashe buhuhuwa. A kullum muna cikin ƙoƙarin juye wasu buhun da rana ta da kamu juye zuwa wasu. Ɗawainiya tana ƙara shiga. Kuma kaya yanzu a ƙasar nan kowa ya riga ya san abinci ba daraja yake da shi fiye da inda muke tunani ba.
Wannan dalilin ya sa manoma shiga halin ha'ula'i, ganin yadda suna ji kuma suna gani ƙoƙarinsu na watanni ke narkewa tsakanin ruwan sama da rana.
Duba daga irin wahalhalu da muka sha na tsadar amfani, na tsadar kayan ayyukan noma, kuma gashi amfaninmu yana sauka bai da daraja saboda babu hanyar da mutane za su shigo su saya su ɗauka su fita da shi.
Su kansu 'yan kasuwa na cikin gida sun koma lissafa rumfunar kasuwa maimakon lissafa riba da adadin kayan da suka shigar.
Mun samu matsaloli da yawa domin harkar kasuwa ya riga ya tsaya. Duk wani abun da muke ganin cewa shine muke yi wanda yana bunƙasa rayuwarmu da tattalin arzikinmu da masana'antunmu, duka abubuwa sun tsaya. Kaya baya daraja.
Yunƙurin samun mafita ya fi bacci a gida. Ko akwai wani huɓasa da shugabannin 'yan kasuwan da na manoma ke yi na bin sawu?
Saboda matakan da muka ɗauka tun daga mataki na nan gida, nan Tinno da muke ciki, zuwa local government namu har zuwa state government namu, ba inda ba mu kai kokenmu ba, ba inda ba mu shiga ba, ba office inda ba mu je ba. Saboda kokenmu na samu a buɗe mana hanyar nan inda muke cin abinci, abu ya gagara.
Gwamnatin jiha ta ce kaza tana taka 'ya'yanta ba don ta ƙi su ba, sai don ma ta kare su.
Farko dai, kamar da nake faɗa kullum, gwamnati ba ta yin ɗaukan wani doka don a ɓata ma wani rai ko kuma a ci mutuncin wani. Duk wani doka da aka ɗauka an yi ne don a samu mutane a lumana da kuma zaman lafiya. Ta muna so mu tabbatar al'umma cewa idan Allah ya yarda, mai girma gwamna Ahmadu Umaru Fintiri yana ya kace ƙoƙarin shi ya ga cewa an samu maslaha don a samu lokaci da za a buɗe wannan hanya don mutane samu su fitar da abincinsu, su samu a fitar da abinci ya zuwa ga kasuwanni da sauran wurare ciki da wajen jihar Adamawa.
Kai zuciya nesa tsakanin al'umman da ke zaune da juna ya zama wajibi domin kaucewa abin da ka iya zuwa ya komo muddin aka tado fitina. Ahmad Alhassan daga Tinno a ƙaramar hukumar Lamurde, RFI Hausa.